Ba na goyon bayan gwamnati kai tsaye ta ɗauki mataki na ba da daman yin wa'azi ko hanawa. Abin da tsarin da nake tunani shine ƙarƙashin Sultan ya zama akwai tsari na samar da a kowane state da za a haɗa ƙungiyoyi na addini, a samu wakilci na JNI, wakilci na Izala, wakilci na Tijjaniya, na Ƙadiriya, wakilci na Musulmai lauyoyi, wakilci na duk waɗanda suka dace. Ya zama kowane state akwai wakilai da za a yi council, su su riƙa a ba da general ƙa'idodi, a yi legislation da Musulmai su za su yi dokar. Ya zama wannan suna da ikon su daga state level independently under shugabancin Sultan su riƙa review masu wa'azi. Wani ana masa kashedi, wani ana warning ɗinsa, wani kuma in ta gagara a dakatar da shi. In an dakatar da shi, in ya ƙi dakatuwa, na hukuma sai ta shigo. Wani malami dattijo da ya karantar a Najeriya, Allah ya ji kansa, yana cewa masu ilimi su daina yin musun addini da jayayya a bainar jama'a, kada jahilai su fara sa baki. To abin takaici, yanzu kafofin sadarwa sun sa kowane mutum yanzu mai musu ne da jayayya akan matsalar addini, wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi. Ana kirkiran ƙarya ma a watsa na abin da mutum bai sani ba. Akwai abin takaici. Aikin da nake aiki da shi da damar da nake bayarwa masu karantar da addini, wajibi duka mu ji tsoron Allah, mu sani abin da muka yi Allah zai tambaye mu. Kuma mu gane cewa a ɓangarori da dama da ake kace na ce, abin da aka yi tarayya a kansa shine kashi 90 ko 95 cikin 100. Abin da aka saba ɗan kaɗan ne. Yana daga cikin ƙa'ida da malamai ke faɗa shine mu yi ƙoƙarin itirafi, mu amince da abin da muka yi tarayya gabanin mu duba ɓangaren da aka saba. Amma a yanzu waɗanda ma suke tare akan komai 100% ko 99 cikin 100, daga wani ya kuskure wani sai ya tozarta shi. Mu riƙa kyautata wa juna lafazi, mu riƙa kyautata wa juna zato, mu riƙa kyautata wa juna mu'amala. In ka ji wani ɗan uwanka ya magana, ba kowane abu ne kai ka zo ka kafa kamera ka taɓa shi ba ko mutuncinsa. Ɗauki numban wayarsa ka kira wani, na ji an ce kaza kaza. In ka gamsar da shi, sai ka ji gobe da kansa yana gyara matsalar, iya godiya cewa wani ne mun nasiha, ashe kaza da ne kuskure ne. Shi yasa ake son mai karantarwa da bayin Allah na ƙwarai su zama kamar madubi ne, kamar yadda hadisi ya sifata. Madubi idan ya ga kuskuren ka baya gaya maka, shiru yake, sai dai ka kalla, sai ka ga inda za a gyara, sai ka gyara.
Lalle wani ku tura shi ma wannan bayanin, bari ku ji.
Kai ko da uwarka ta durkusa ta a yi Kirista, in kai musulmi ne, ba kai ba shi, ba soyayya tsakanin. Haramun ne ka so shi a zuciyarka, haramun ne ka taimake shi, saboda musulunci ya raba ku. Ina fata mun gane.
A ba mu gane ba, ba mu gane ba ko kaɗan. Ba wanda ya gane.
Ba wanda ya gane.
Yan saboda Allah, ina ayar da take cewa kuma wa tuqsidu ilaihim, waɗanda ba musulmi ba ku yi musu adalci?
Kwarai kuwa.
Akwai yan uwantaka ta jini, akwai yan uwantaka ta haihuwa. Yanzu ayar da ta yi maka bayani cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha.
Fito?
Duk wannan ayoyi da suke bayani, me suke gaya maka? Cewa ɓangaren addini, addinin ka daban, nasu daban, amma ga mu'amala nan. Allah ya ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin.
Gaskiya ne.
Allah yana son masu adalci.
A yana ɗaukewa ne.
To duk wannan baƙaƙen karantawar, billahi azimi, su suka ruɗa ƙasan nan, su suka kawo rashin fahimtar juna, su suka raba zaman lafiyar da ke akwai tsakaninmu da Kirista. Da idan ka zo fitar da
Yawa, na san maganar ta fita ba, kowa ya ji. To, na farko bara mu fara da maganar da shi wancan malamin ya fara tukunna kafin zo kan maganar shi wannan wakilin arnan. Wancan shi malamin, abin da ya faɗa yake cewa in dai mutum arne ne, ko babanka ne, ko ɗan uwanka ne, ko waye naka ne, ba kai, ma'ana ba kai ba su, ba nuna masa soyayya, ba soyayya tsakaninka da shi. To abin da ya faɗa magana ce ta gaskiya, domin magana ce ta Alƙur'ani, magana ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗe ta a ƙarshen Suratul Mujadala, kamar yadda dukkanin mai karatu ya sani. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Maganar wancan bawan Allah kenan na farko, wannan wanda wakilin arna masussuka ya sa bidiyon sa yake son ya ci masa mutunci kuma ya bawa arna kariya shi masussukan. Shi wancan ya bi maganar Allah ne. Sannan kafin na fassara ita wannan Ayar da na fara kawowa, ga aya ta biyu kuma in ji Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. A wannan ayar ta yanzu da na kawo, kafin ta wancan shi mutumin ta la tajidu qauman da masu suka kawo nan gurin, Allah ya ce ya ku waɗanda kuka imani, kar ku riƙi Yahudu da Nasara, ma'ana kar ku riƙi Kiristoci da Yahudawa masoya, domin su sashin suna son sashi, in ji Allah. Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya nuna soyayya ga waɗancan Yahudu da Nasara, Kiristoci da Yahudawa, Allah ya ce to fa innahu minhum, wannan mutumin yana tare da su, in ji Allah. Sai Allah ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimina, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Ma'ana duk wanda yake yana cikin musulmai yana nuna soyayya ga waɗancan, to azzalumi ne, ma'ana yana cikin su, shi ma Allah ya haɗa su da shi, ya haɗa su gaba ɗaya. Allah ya tattara su ya musu me? Allah ya tattara su ya musu kuɗin goro. Sai magana masussuka wanda ya ce wanda ta shi wannan bawan Allah wanda na kawo aya ta farko ta da wannan aya farko ta ƙarshen Suratul Mujadala, aya ta 20, aya ta 22. Allah subhanahu wata'ala da ya ce ba za ka taɓa samu ba, shine la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka taɓa samun mutanen da sun yi imani da Allah da ranar lahira, ma'ana mutane musulmai gangariya. Kaga Masussuka Ibn al-Kadhdhab, ɗalibin Yahaya a Bani Adam, kaga ta tabbata Masussuka baya cikin gangariyan musulmai, ko kuma ba ma musulmi ba ne, arne ne tantagarya. Sai Allah ce ba za ka taɓa samun ba gangariyar musulmi yuwaduna man haddallaha wa rasulahu, yana son wanda baya son Allah, baya son annabi. Amma saboda Masussuka fasikancinsa da fajircinsa ya bayyana, wai yuwaduna man haddallaha, wai sai ta ce wai nan ai ana nufin wai kowa ya addininsa. Wato sai ɗauko lakum dinukum waliya dini, sai ka ta nan gurin ta cikin wannan ƙarshen Suratul Kafiruna. Saboda haka sai zo yake so ya wasa da hankalin mutane a matsayinsa na me? Na kare arnan da suka bashi tallan yada addinin su na kafirci da ƙoƙarin rushe musulunci. Kuma huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikuna walau karihal yan Kalakato yan tatsini. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ce ba za ka taɓa samu ba, ko da ko walau kanu aba'ahum, ko da ko waɗannan mutanen arnan iyayen waɗannan masu imanin ne, au abna'ahum, ko da ƴaƴansu ne, au ikhwanahum, ko da ƴan uwansu ne, au ashiratahum, sai Allah ya ce ko da danginsu ne. Allah ce baka taɓa samu waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, in dai imanin yana nan a cikin zuciyarsu ya tabbata, ba za ka taɓa samu suna son arne, suna son waɗanda suke arna, ko da iyayensu ne, ko da ƴaƴansu ne, ko da ƴan uwansu ne, ko da danginsu ne. Haka Allah ya faɗa a ƙarshen Suratul Mujadala aya ta 22. Amma Masussuka ya zo ya ƙaryata aya ɗin, ko da yake wanda ya ƙaryata annabi kam dan ya ƙaryata ayar Allah kuma ai dama duk ɗaya ne ai a gurinsa. Saboda haka.